Kada ku sake su haɗa ku faɗa da gwamnati. 'Yan Najeriya, kada ku sake su haɗa ku faɗa da gwamnati. 'Yan uwa musulmi, jiya da yau a wannan ƙasa tamu, masu da'awa akan manhajin sunna a can da sun juya, sun birkice, sun canza, sun manhajin 'yan ikhwan na zuga 'yan ƙasa game da gwamnati. Akwai su wurare da yawa a cikin ƙasar nan. Idan ka fara daga Sokoto har ka dire a kafafen watsa labarai, suna ta maganganu akan gwamnati, gwamnati ta ƙasa, gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. Suna ta maganganu da suke zuga 'yan ƙasa su yi tunzuri, su yi tawaye, su haɗa su faɗa da gwamnati. Sun daɗe suna wannan mummunan aiki na kudu ko na arewa, su yi magana akan mataki na gwamnatin tarayya, su nuna ba iya ba, ko an jefa mutane cikin matsala, ko ana so a jefa ƙasa cikin yaƙin basasa, ko na mai kama da wannan. A matsayin ɗaiɗaikun malamai da wasu shugabannin ƙungiyoyi domin su yi faɗa da gwamnati, wanda wannan mummunan aiki ne ya jefa ƙasashe da yawa cikin ruɗu da talauci da rashin zama lafiya. Don haka muka ce, 'yan Najeriya, ku yi hattara, kada su haɗa ku faɗa da gwamnati. Jiya-jiyan nan gwamnatin Muhammadu Buhari ta ƙare, aka yi zaɓe, aka samu canjin shugabanci. Da matakin ƙasa. Amma wa'yancin malamai da suka yi ta magana akan gwamnatin Muhammadu Buhari har yau kuma ba su canza zane ba, ba su canza ra'ayi ba, ba su canza magana ba, suna nan inda su. Duk waɗanda suke zagin shugabanninsu, Allah zai haramta musu jin daɗin shugabannin. Da haka 'yan Najeriya, kada ku yadda irin wa'annan malamai masu magana kan gwamnati suna shiga cikin sha'anin gwamnati, musamman a yanzu sun ta magana akan naɗe-naɗe, sun ta magana, suna kumfan baki, suna tada jijiyar wuya, suna zargin sabuwar gwamnati ta ƙasa da ƙabilanci, suna shiga cikin sha'anin naɗe-naɗen gwamnatin tarayya, wanda gaskiyar magana babu wani ɗan ƙasa da ke da haƙƙi ya yi katsalanda a cikin sha'anin naɗe-naɗen gwamnati. Jami'an tsaro ba wanda ke da haƙƙi ya yi katsalanda a cikin wannan. Wa aka naɗa, wa abba a naɗa ba, ba ruwanka da wannan, ba sha'aninka ba ne, ba aikinka ba ne, ba karatunka ba ne, ba abin da ka sani ba ne. A ɓoye an karɓa ko ba a karɓa ba, shi dai nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke wannan nauyin. Amma ba daidai ba ne mu shugaban da'awa, shugaban ƙungiya da shekarunsa masu yawa ya fito yana challenging ɗin shugaban ƙasa. Kada ka sake ka ba da mulkin ƙasa ga Yarbawa, domin Yarbawa ba su ba shanu. Kai ba jami'in tsaro ba ne, kai ba a san ka da ilimin tsaro ba, kai baka da takarda wadda ke nuna ka san tsaro, ka koyi tsaro, baka san komai game da tsaro. To ko wanda bai san abu ba, Allah ya ce kada shige shi, kada ya magana akan shi.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa. Dan me aka naɗa wane? Ba sha'aninka ba ne. Baka iya wannan, baka san wannan ba. Haka abun yake wajen maganar ministoci. Ba ruwanka wa aka naɗa, waye ba a naɗa ba. Minista wane, na za a kai shi? Kuma Allah tuni ya gaya mana siffar waɗanda ya kamata a naɗa su zama shugabanni, abokan aiki. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin ala khaza'in al-ard wa inni alimun hafiz. Allah ya riga ya faɗa. Kana da dama kafin a yi naɗe-naɗe, je ka samu shugaban ƙasa. Allah taimake ka, kai musulmi ne mai sallah, mataimakinka a matsayin jami'an tsaro, ga sifofin waɗanda ya kamata a naɗa a matsayin ministoci, ga sifofin da ya kamata a naɗa na masu ba da shawara, na waɗanda za su dinga magana a madadinka. Ya ji ko bai ji ba, ya ji bai aiki ba, ya ji ya yi aiki, kai dai nauyin da Allah ya ɗora maka ka saukar da shi. Wannan shi ya kamata a ce malamai sun yi. In ganin shugaban ƙasa yana da wahala gare ka, akwai manyan 'yan siyasa a ƙasa, watakila ma a jihohinsu masu irin waɗannan maganganu na suka. Ku je ku same su, su isa muku da saƙon shugaban, su isa muku saƙonku zuwa ga shugaban ƙasa. Akwai manyan sarakuna na arewacin ƙasar nan da kudancin ƙasar nan, sai a gansu a isa da wannan saƙo. Amma ba daidai ba ne a fito ana ta magana a kan naɗe-naɗen gwamnati ga abin da malami bai da ilimi a kansa. Haka abin shafi jiha, ba ruwanka da wanda gwamna zai naɗa a matsayin gwamna. Allah taimake ka, ga mutanen da suka dace. In an yi haka, ka sauka da nauyin da ke kanka. Domin duk wanda ya aiki cikin wanda ka naɗa, in ba su dace ba, kai ne mai laifin. Bayan nasu laifi, kai makana da naka. Allah taimake ka, muna ba da shawara a zaɓi wane da wane da mutane ne masu gaskiya da iya aiki da tsada aiki, mutane ne masu amana. Shikenan. Daga magarin mutane, yadda ka san nasiha ga Allah daban take, nasiha ga littafin Allah daban take, nasiha ga manzon Allah daban take, haka ma nasiha ga shugabannin musulmi ma daban take. Ba a masa wa'azi a cikin jama'a, ba a aika masa saƙo ta hanyar midiya, ta hanyar kafofin watsa labarai. Wannan ba daidai ba ne, domin yin haka yana kawo reni 'yan ƙasa ga shugabanninsu. Duk lokacin da kace ma shugaba ya yi ba daidai ba, kana kira zuwa ga arena shi, a kyamace shi. Duk lokacin da kace ma shugaba bai yi daidai ba, kana kira zuwa ga rena ma ƙasar. Ƙarshe sai ka haifar da tunzuri. ‘Yan uwa musulmi, ƙungiyoyin ƙwadago muna kira zuwa gare su da babban murya cewa su jaye maganar zanga-zanga da suka shirya, wadda ma aka fara. Wallahi ba daidai ba ce, ba ta yi daidai da shari'ar musulunci ba, za ta kuma ƙara jefa al'umma cikin rudu. Abu na uku, ‘yan uwa, maganar juyin mulki a ƙasar Nijar. A wajen ahlus sunna ba daidai ba ne a yi juyin mulki, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don ɗa'a da biyayya ga shugabanci, ga shugaba wajibi ne. Amma idan juyin mulkin ya faru, har wanda ya juyin mulki ya zauna kujera, aka kira shi da sunan shugaba, to wajibi ne a mashi biyayya. Daka muna kira ga mutanen ƙasar Nijar su zauna lafiya, guje mu zubar da jina ne da hasarar dukiyoyi. Shari'a ta tsara a yi ɗa'a, a yi biyayya. Abu na gaba, yan uwa, ba daidai ba ne ga malamai sun ta magana akan Najeriya za ta jagoranci ƙungiyar Afirka domin yin yaƙi a Nijar. Wannan ba daidai ba ne. In an yi yaƙi za a yi kaza, za a hasara, za a yi wacece. Wallahi ba malamin da ke da damar yi wannan. Kuma duk malamin da kuka ji ya yi wannan, kowane ne shi,